Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال أفرأيتم ما كنتم تعبدون أنتم وآباؤكم الأقدمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قال أفرأيتم ما كنتم تعبدون أنتم وآباؤكم الأقدمون. Annabi Ibrahim alayhi salam yana mayarwa mutanensa amsa lokacin da ya tambaye su ma kuntum ta'budun antum wa aba'ukum al-aqdamun, wato me kuke bautawa da ku da iyayenku da suka gabata wanda kuke yin ibada irin wanda kuka same su a kanta. Wato kamar bai gane abin da suke yi ba ne ya tambaye su dan dai ya ji a bakin su. Suka ce na abu da asnaman fa nazallu laha akifin, gumaka muke bautawa, su muke zama mu sai musu ibada, abin da muke yi kenan. To shine sai ba su amsa ya ce afara'aytum ma kuntum ta'budun antum wa aba'ukum al-aqdamun fa in adu li illa rabbal alamin.
فإنهم عدو لي إلا رب العالمين.
Yace wannan abu da kuke bautawa na gumaka da ku da iyayenku da suka gabata gaba ɗaya, wato wayannan abubuwa ni abokan gabana ne, ba ma abubuwan da nake so ba ne balle su iya zama Ubangiji na, abokan gabana ne. Annabi Ibrahim alayhi salam alqur'ani wani lokaci yakan kawo shi yana magana da masu bautan taurari, wani lokaci ya kawo shi yana magana da masu bautan gumaka kamar a wannan wajen. A inda yake kawo inda yake magana da masu bautan taurari yana ce falamma janna alaihi laylu wa yakawkaban qala hadha rabbi falamma falaqa lahu Ibrahim falamma ra'a al-qamara bazighan qala hadha rabbi falamma falaqa lam yahdi rabbi la kunna min al-qawmi dallin falamma ra'a shamsa bazighatan qala hadha rabbi hadha akbar. Yana magana da masu bautan taurari, ya faro musu da cewa tauraro ne ubangijinsa, watakila tauraro ya faɗi, ya ce shi baya son ubangijin da yake faɗuwa ko yake bata. Idan yana da wata buƙata ubangijin nasa ya riga ya bace bai fito ba, wa zai biya buƙatar? Kenan bai kamata ya riƙe wannan ya zama Allahnsa ba. Sai ga farin wata ya ce yawa to watakila wannan ne, shine wannan ya kamata ya zama Ubangiji na. Shi ma da ya zo ya faɗi sai ce abin nawa dai lallai ba tabbas har yanzu ban samu ubangijin gaskiya ba, kowanne na kama sai ya bata, kowanne na kama sai ya bata, in ba Allah ya shirya da ni abin ba zai yiwu ba. Sai ya ga rana ya ce madalla, wannan ma ga alama ta fi girma, wannan tauraron ya fi girma, ya fi haske, da haka ya fi amfani kenan. Shi ma dai ita ma ranar sai ta zo ta faɗi. To sai ya faɗa wa mutane ya ce kamar nan yana ba su hujja ne cewa wayannan abubuwa ba su cancanci a bauta musu ba, ai ba sa ji, ba sa gani, ba sa magana, iyakar wannan hidimar da Allah ya sa su su fito su haska ko su fito saboda a yi lissafi da su. In rana ce ta fito ta faɗi ta sake fitowa an samu kwana ɗaya an yi lissafi, kuma ta haska ta ba da haske, kuma tsire-tsire sun samu abin da suke samu na tsiro ta wajenta da amfanin ta kenan, amma ba wani abu wanda ya wuce haka. Ita ma baiwar Allah ne kamar sauran bayin Allah, dan adam ma ya fita. To ashe kenan bai kamata shi ya mai da ita Allah ba. To balle farin wata wanda ya kasa ta amfani, ya kasa ta haske, ya kasa ta sauran fa'idojin da suke bayarwa, tunda shi ma yana ba da amfani wajen tsire-tsire din. To balle tauraro wanda shi kam ba gama wani amfanin sa banda dai gane hanya wa alamatu bin najmi hum yahtadun. To a nan yayi magana da masu bautar gunki, su ne waɗannan mutane nasa. A wani waje Alkur'ani ya kawo cewa yayi magana da Namrudu kansa, shi sarkin ƙasar, wato sarkin ƙasar Babila, ƙasar Iraq.
Ya yi magana da shi. Alam tara ila allazi hajja Ibrahim fi rabbi ana tihu Allahu al-mulk iz qala Ibrahim rabbi allazi yuhyi wa yumiit qala ana uhyi wa umiit qala Ibrahim sallallahu alaihi wa sallam masjid fati bi anna al-maghrib fa buhita allazi kafar. To yayi magana da sarkin, sarkin ya ce shi ne Allah. Annabi Ibrahim ya ce a'a, akwai Allah gaskiya, kai ba Allah ba ne. Yace to me aikin Allah naka? Yace Ubangiji na yana rayawa yana kashewa. Sai ya ɗauko masa waɗansu mutane daga prison su biyu wanda ya yanke musu hukuncin kisa. Sai ce to kaga wannan mutane duka guda biyu matattu ne saboda an yanke musu hukuncin kisa ba a zartar ba. Sai ya kashe ɗaya, sai ya sallami ɗaya. Yace to kaga wannan da matacce ne amma na raya shi kuma ya ɗauke masa hukuncin kisa. Wannan kuma da na ga damar shi ma in ja kwanansa, da na ja kwanansa, to ban ja kwanansa ba na kashe shi. To kaga ni ma ina kashewa ina rayawa kenan. Annabi Ibrahim sai ya ce fa inna Allah yati bi shamsi min al-mashriqi fati biha min al-maghrib. Allah yana ɗauko rana daga gabar yamma da ita, sai kuma ka ɗauko ta daga yamma kai gabar da ita. To shi kenan sai rasa amsar da zai bayar. To sai ya fusata, ya ce a tona rami a jefa Annabi Ibrahim a ciki, a tona rami a hura wuta a jefa Annabi Ibrahim a ciki, kamar yadda zai zo a gaba. To anan yana magana nan kuma da masu bautar gunki, su mutanen kenan, ba shi sarkin ba, ba masu bautar raƙuma, masu bautar taurarin ba. Da yake shi Annabi Ibrahim alayhi salam, alqur'ani ya masa kirari yana ce inna Ibrahim kana ummatan. Ibrahim shi kadai a cikin annabawa alayhi salam al'umma ne. Sai ka samu yayi magana da waɗannan, yayi magana da waɗannan, yayi magana da waɗannan, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda aka umurce shi da shari'ar manzon Allah bi shari'ar Annabi Ibrahim, thumma fa ila ilayka an tabi millata Ibrahima, yayi magana da kowaɗanne irin mutane, yayi magana da masu tsafi, yayi magana da masu littafi, Yahudu ne ko Nasara ne, yayi magana da wanda suka ce ba Allah, duk yayi magana da kowanne. Tare da sauran annabawa su ko in ka duba sai ka samu yi magana da mutanen su akan wani abu ne wanda ya fi damun al'ummar a lokacin guda ɗaya. Za ka samu nan Nabi Hudu akwai shi alayhi salam, abinda Annabi Salihu ya magana da mutanensa akwai, za ka samu gashi abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya magana da mutanensa musamman wajen tawaye mudu ɗin nan da sauran annabawa. To qala fara'aytum ma kuntum ta'budun antum wa aba'ukum al-aqdamun fa innahum aduwwun liya. Abubuwan da kuke bautawa na gumakan nan, wato ni kam abokan gabana ne, ba na son su, kuma ku tabbata duk abin da zai halakar da su ma ni zan yi. Wallahi la kidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirin wajalam jazazan illa kabiran lahum la'allahum ilayhi yarji'un. Falamma rajulun qalu, lokacin da suka fita wani biki nasu, shi sai ya ki fita, sai ya zauna a gida, sai ya ɗauki abin sara, sai zai samu gumakan a inda suke, ta sassare su, ta sassare su, ta sassare su gaba ɗaya, sai bar wani guda ɗaya a ciki. To sai wasu makiyansa ne, abokan gabansa ne, baya son su, don haka baya son ganin su kenan a bayan ƙasa su waɗannan gumaka. Annabi Ibrahim alaihi salam abin da ya musu kenan, ya sassare su. Da mutanen suka dawo, waye ya gumakan mu haka? Lallai wannan mutum ya yi zalunci, wannan mutum bai kyauta ba. Suka ce lallai mun je wani saurayi yana yawan aibata su, kullum aka yi magana shi ba da aiki sai aibata waɗannan gumaka, wataƙila shi ne aikin nan, musamman bai fita da mu ba wajen biki da muka fita. To lallai a kirawo shi. Da a kirawo shi ba kun ce alloli ba ne? Wataƙila shi wannan babban nasu ko shi ne ya sassare su. A wani ƙauli in ji malamai da suka fassara fa'alahu kabirun haza, babban sunan ina tsammanin shi ya fi shi da su ya sassare su, wannan guda ɗayan da ya bari kenan. A wani ƙauli kuma Annabi Ibrahim yana gaya musu ne cewa Allah shine Allahu akbar allazi la kabira siwahu subhanahu wa ta'ala. Allah shine babba wanda ba wani abu ba sai shi. To watakila yana nuna musu ne cewa Allah ne ya yi umarni a sassare waɗannan gumaka, sai na sassare su, amma ku tambaye su mana, ku tambaye su, watakila su za su iya gaya muku wanda ya musu haka. Sai suka ce a ya za mu yi magana da abubuwan da suna ji ne ko suna gani? Sai ce uffin lakum wa lima ta'buduna min dunillah afala taqilun. To in ko haka ne, ya za ku bauta abin da baya ji, baya gani, baya magana? Ai ma gara ku a matsayin ku na yan adam za ku yi magana, za ku ji in wani ya faɗa rami ya yi ihu da Allah inda wani a kusa zai taimaka mini, za ku kai gudunmawa. Amma in dodo ne a kusa bai ji ba, balle ya kai gudunmawar. Shi ma wani ne ya sassaƙe shi, ba ma shi ya yi kansa ba, balle ya wani amfani.
To sai yi musu magana irin haka, sai suka gane cewa lallai shi ne abin nan. Fara bibi kai da fajar Allah mulakkarin. To fa inna aduwwun li illa rabbal alamin. Ni Ubangiji na gaskiya shine ubangijin talikai, shine Ubangiji na, shine wanda ya halicci sammai, ya halicci ƙasa, ya halicci dukkan halittun da suke tsakanin su. Ni shi na riƙe, shi ne Ubangiji na, ba waɗannan gumakan ba. Na sanar da ku, ku sani.
الذي خلقني فهو يهدين.
Allazi khalaqani fa huwa yahdini. Shi ubangijin nan nawa, bari in ga muku irin aikin da yake yi wanda gumaka ba sa yin ko ɗaya a ciki. Shi dai Ubangiji na shi ya halicce ni, kuma ku kun sani ba za ku iya yin shaida cewa ɗaya daga cikin gumakan nan naku ya halicci kansa ba ma, balle ya halicci wani abin da ya fi haka, balle ya halicci ɗan adam wanda halittar da har yau ba sake mata gyara ba sai ran da Allah ya halicce ta, ita wannan halitta ta ɗan adam, don wanda ya ta gwani ne. Motar da aka fara kerawa ta farko yau babu ita, sai dai sunanta. Don tun da aka yi sannan sai aka ga ya kamata a canja kaza, aka canja. Da aka sake yin wata baɗi, haka nan ma ya kamata a ƙara kaza, sai aka ƙara. Da aka sake yin wata a gaba, sai aka ya kamata abu kaza da abu kaza a canja, sai har dai ya zama yau kam sunan mota ne kawai ya haɗa su, da ita ta farkon da wadda aka yi ta ƙarshe a yanzu wajen ci gaba. Amma ɗan adam, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa yadda Allah ya halicci Annabi Adam alaihi salam, haka ya halicci mu ɗan adam ɗin ƴaƴansa da muke ganin nan. Har yau Allah bai yi wani gyara a jikin ɗan adam ba, kuma ɗan adam ɗin yana nan ba wani ba a bukaci gyaran ba har yanzu, har kuma kwanan gobe. To wannan ya nuna maka ashe Ubangiji gani ne, allazi khalaqani, ubangijin nan da ya halicce ni. Amma su masu yin gumakan kowa ma ya gani, wani lokaci su yi na taɓo, wani lokaci su sassaƙi itace, wani lokaci su sassaƙi dutse, wani lokaci su yi na zinari, wani lokaci su yi na azurfa. Allah ma an kasa daidaita wanne za a yi. To wannan kenan ya nuna cewa abin akwai kuskure a ciki. Allazi khalaqani huwa yahdini. Sai Annabi Ibrahim alayhi salam ya faɗi babbar ni'ima da Allah yake bayarwa, shine ni'ima ta shiriya. Randa Annabi Adam alayhi salam Allah ya sauko da shi daga sama, sai ya ji tsoro cewa ko shi kenan sun rabu da Allah kenan, ko Allah ya fushi da shi kenan. Musamman Allah yana faɗin abin ya ce ihbidu, ihbidu, ku sauka, nace ku sauka, ni dai ya ce ku sauka, ihbidu minha, ku sauka. To da wannan ban tsoro ya same shi, sai Allah ya lura da damuwarsa, sai ya ce fa in ma yatiyannakum minni hudan faman ittaba'a hudaya fala yadillu wala yashqa. Shiriya za ta zo muku daga wajena ni Allah, zan aiko muku manzo da littafi ya zo muku bayanin me nake son a yi, in a ibada ne, in a kowace mu'amala ce, zan aiko manzo da littafi wanda nake a yi nan. To shine shiriya, shine daidai kenan. In dai wannan manzo ya zo da littafi ya yi muku bayani, kowa ya bi, to lallai zai dawo yana cikin yarda ta ni Allah, in ji Allah, kuma zai zo shiga gidan aljanna da yake ce wallahu wa ila salam. Yasa shiriya babban abin da Allah ya bayar kenan, wanda har yau Allah bai ba da kamar sa ba. Abin da yasa shiriya ta fi sauran dukkan irin baye-bayen da Allah yakan bayar na kyautuka da baiwa, za ka ga ya daga cikin ni'imomi, wato ni'imar lafiya. Allah yana ba da lafiya wa masoyansa, yana ba da lafiya wa maƙiyansa. Maƙiyan nasa ma akwai waɗansu maƙiyan ne kawai ya ce ya tsine musu, ya la'ance su, ya yi fushi da su ba. Ba akwai waɗansu maƙiyan nasa ne kuma ya ce ya la'ance su, ya tsine musu, suna ɗauke da fushinsa. Wa ma rabbihim mithaqahum la'annahum min allazina kafaru min bani isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam wa ba'u bi ghadabin ala ghadab wa ba'u bi ghadabin min Allah. Allah ya faɗi waɗansu maƙiya nasa ya ce suna ɗauke da fushin Allah, sun sake ɗaukar wani fushin har yanzu, suna tare da tsinuwar Allah da la'anarsa da la'anar annabawansa, amma tare da haka yana ba su ni'imar lafiya. Kaga a nan da masoyin Allah da maƙiyin Allah sun daidaita cikin wannan ni'ima. A daga cikin ni'imomi, ni'imar biyan bukatu, duk abin da ka ta san ma abin ya yi. Allah yana yi wa waliyansa haka, wato bayansa na kansa wanda yake so ya musu haka, su waliyan Allah ne. Kuma yana yi wa maƙiya Allah haka, a ada'ullahi, su ma ya ba su biyan bukatu, har ma in sun ƙi bin annabawa sukan ɗauka sakamakon da za a yi musu shine yankewan biyan bukatun nan. Sai su ga bukatun ba su yanke ba, har su zo suna wa annabawan da wani lokaci suna ce musu Mafi hazar wa'adu kun ce in ban ku ba bala'i zai zo. To ba abin da muka gani sai ci gaban lamura, ba abin da ya tsaya. To wannan kaga ni'ima kenan kafirai ma sun samu. To irin waɗannan misalai da yawa za ka samu, ni'imar kuɗi ne, ni'imar mulki ne, ni'imar komai da ka sani. Amma akwai wata ni'ima guda ɗaya, ita ba a taɓa ganin wani wanda Allah yake na la'ance shi kuma na Allah ya ɗauki wannan abin ya bashi ba. Ba a taɓa ganin wani wanda Allah yake yana ɗauke da fushi na Allah ya ɗauki wannan kyautar ya bashi ba. Ba a taɓa ganin wani wanda Allah yake ya tsine masa, annabawa sun tsine masa, ya ɗauki wannan ni'ima ya bashi ba, shine ni'imar shiriya. Taɓa ganin wani akan ta ba sai waliyin Allah, ma'ana sai wanda Allah yake so. Wannan ya nuna maka kenan ashe babbar ni'ima ce sa Annabi Ibrahim alaihi salam ya fara da ita, ita ce farkon ni'ima. Ya faɗi ni'imar halitta cewa allazi khalaqani, to ai dole sai an halitte shi tukuna sannan ai maganan abubuwan da za a bashi. Shi ya fara da ni'imar halitta. Shi ya sa shiriya kenan da Allah ya lissafo annabawa akan kissar Annabi Ibrahim din alaihi salam, babban abin da Allah ya ce ya ba su, sai ya ba su shiriya, ya ba musulmi, saboda mu gane cewa shiriya babu kamar ta a cikin dukkan abubuwan da Allah ya ba dan adam. Dan wani abu ya gagare ka, kayi kayi ya gagara, to kar ka je wani fushi, ka je wani ɓacin rai, kana ce kai ne kai wa Allah. Ba haka ba ne. Shi Allah a wajen ya baka babbar ni'imar da babu wata ni'ima kamar ta. Duk abin da ka rasa ba komai ba ne. Misalin ka da wanda ba haka aka yi masa ba, kamar mutum ne wato kai din a ce jikinka lafiya kalau ciki da waje, ba ƙwarzane, ba karaya, ba ciwon ciki, ba ciwon kai, ba wani ciwo, amma hannun rigarka ya yage, kafar wando ma ya yage, kana ƙoƙarin ɗinkewa, wani waje ma ya kece a babban riga, kana ƙoƙarin ɗinkewa. Da wani mutumin da ya sa masa rigar lafiya, wandon lafiya, hannu da kafar wandon duk lafiya, amma cikin jikinsa yana da ciwon kanjamau, wato ciwon AIDS. Wallahi cikin kuwa ya Allah ya wa ni'ima, kai ne Allah ya wa ni'ima. Lallai a zahiri kana ta safarin, kana ta ƙoƙarin ka ɗinke nan cewa wancan kafiri ne, amma shi Allah duk ya haɗa shi da wannan bala'i ba, saboda Allah ya haɗa shi da bala'in da ba wani bala'in da ya fi shi. Alqur'ani da ya faɗi annaba ya ce tilka hujjatu atinaha Ibrahim ala qaumi narfa'u darajati man nasha'a inna rabbaka hakimun alim wa habna lahu ishaqa wa Yaqub kullan hadaina wa nuhan hadaina min qablu wa min zurriyyati Dawuda wa sulaymana wa ayyuba wa yusufa wa Musa wa Harun wa kadhalika najzil muhsinin wa Zakariya wa Yahya wa isa wa Ilyas kullun min as-salihin wa isma'ila wa Yasa wa Yunus wa luta wa kullan faddalna ala al-alamin wa min aba'ihim wa dhurriyyatihim wa ikhwanihim wajtabainahum wa hadainahum. Duk waɗannan mutanen da Allah ya lissafa ba wanda yake ƙasa da annabci, dukkan su annabawa ne, amma babban abin da Allah yake na zaɓe su na ba su shiriya. Yasa Annabi Ibrahim alaihi salam ya fara da allazi khalaqani fa huwa yahdini, cikin ni'amul imdadi duka babu kamar shiriya.
والذي هو يطعمني ويسقين وإذا مرضت فهو يشفين.
Allazi khalaqani fa huwa yahdini wallazi huwa yut'imuni wa yasqin fa idza maridtu fa huwa yashfin. Sannan Annabi Ibrahim alayhi salam saboda kada ya tsaya akan wannan ni'ima ta shiriya ya shiru, a yi tsammani da yake yana magana ne da mutanen da dukkuna kawai suka yi imani da shi, da abubuwan da dukkuna suke buƙata, da biyan bukatun waɗannan dukkuna, iyakar abin da suka sani kenan. To dole in ya faɗi wato kyauta ta ma'ana sai ya faɗi ta hissu, su san cewa Alqur'ani ya ce falillahi al-akhiratu wal ula, ba lahira kawai fa Allah yake bayarwa ba, duniyar ma ba ta wani ba ne ta Allah ce. Don haka su sani na duniyar ma Allah ne yake bayarwa. Sauran abubuwan da ake gani sabubba ne, kamar dai famfo da ruwa. In ka ja famfo gidanka to ba lallai ne a samu ruwa ba, ruwan daga wani waje ne, amma shi sababin zuwan ruwa ne. Domin in ba famfo a gidanka, ko daga can inda ake sako ruwa an sako ruwan, kai ba zai zo gidanka ba saboda ba sababin a gidanka. To kuma amma in ka ja din ba lallai ne ruwan ya zo ba in ba kawo daga can ba. To haka Allah yake da sauran abubuwan da ya sa su zama sababin samun wata ni'ima ko sababin ruwan wani lamari. Allazi khalaqani fa huwa yahdini wallazi huwa yut'imuni wa yasqini. Ubangijin nan nawa dai har yanzu shine yake ciyar da ni, domin abincin ma in na ci, bayan ya bani abincin, in bai ga daman in koshi ba in na ci, sai in yi ta ci, in yi ta ci, in yi ta ci, sai ya zama kamar abincin ilimi. Za ka ɗauki littafi kai ta karatu, kai ta karatu, wataƙila ba za ka yi cikin ka ya cika ko kanka ya cika, sai dai ka ji gajiya ko ka ji gyangyaɗi ko ka ji bacci, amma dai ba wai kamar kana shan ruwa ka ji ciki ya cika ba, ko kana cin abinci ka ji ciki ya cika ba, a'a. To da Allah ya ga dama abincin ma da sai ya zama haka, kai ta ci, kai ta ci, kai ta ci, amma sai ka ji ba ƙoshi a ciki, saboda Allah bai ga dama ba.
Allazi huwa yut'imuni, wanda yake bani abinci, kuma in na ci abinci ya sa abinci ya mini amfani ya kashe mini yunwa. Wa yasqin, kuma shi ke shayar da ni duk abin da ka ga na sha, ni Allah ne ya bani abin na sha. Allazi huwa yut'imuni wa yasqin fa idza maridtu fa huwa yashfin. Sannan idan na yi ciwo Allah shi ke bani lafiya. Wannan ubangijin nawa dai, ko da ba ku ga yana zuwa yana bani magani ba, to ko maganin na sha in ba shi ya ga damar lafiya ta samu ba, lafiyar ba za ta samu ba. Kuma in ya ga damar ya bani lafiyar, ko ban sha maganin ba, lafiya za ta samu. Haka shi ne na tabbata wanda yake bani lafiya. Annabi Ibrahim alayhi salam wajen faɗin cewa in yayi ciwo bai ce wanda in ya sa mini ciwo, tare da abin duka daga Allah yake. Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu da ciwon ajali ya kama shi, sai sahabbai suka ce ka bari mu kira maka likita ya duba ka. Yace ai shi ya sa mini ciwo, amma ban shi ya sa mini ciwo. Sai suka ce ba haka muke nufi ba, ka bari mu kira likita ya duba ka. Wato abin da yake nufi, Allah shi ya sa mini wannan ciwon, kuma lafiyar da kuke nema mini, idan aka kira likitan yayi iya ƙoƙarin sa, in Allah bai ga dawon dawo da lafiyar ba, ƙoƙarin likita ba zai yi ba. Likitoci ba sa mutuwa ne? Suna mutuwa. Shi kenan ba su suke ba da magani ba. To wannan sai ya jawo cewa a kowane matsayi akwai maganar da mutum zai yi. Shi Annabi Ibrahim alayhi salam yana magana ne wajen tabbatar da sabubba, abu mai kyau a dangana wa Allah, biyadi alkhairu, shi ma haka ya ce, amma bai ce biyadi sharru ba, ya ce biyadi alkhairu. To abubuwa marasa kyau kuma ka dangana su a inda suka bayyana. Wannan shine ladabi wa fadar Allah ta'ala in mutum ya zo yi. In ba ka shi ma Annabi Ibrahim alayhi salam wani lokaci yakan yi magana ya kauda sabubba din. Ran da aka dora shi akan majajjawa za a jefa shi a cikin wuta, Jibril ya zo ya ce masa kana da wata buƙata? Saura a jefa shi kurum ya rage. Kana da wata buƙata? Sai ce a wajen ka dai ba da wata buƙata Jibrilu. Sai ce a to dama ai ba a wajena ba, ni kuma ina da wani abu, ai ni bawa ne. Ni abin nake tambaya, kana da wani saƙon da kake so a gaya maka ya biya maka buƙata iri kaza? Sai ce to ai ya san abin da nake ciki, ni ba sai na gaya masa ba. To wannan kaga sallama wa Allah kenan da kauda sabubba gaba ɗaya, ka tabbata cewa la ilaha illallah da wani abin da yake da amfani in Allah bai ga daman abin ya amfani ba, ko da abin yana nan to lahul hukum, hukunci na Allah ne. Kamar dai rai da gaɓoɓi, duk mutumin da kaga yana bacci to ka san yana da rai, amma gaskiya gaɓoɓinsa duka suna nuna kamar matacce ne. To me yasa ba su yi motsi ba? Sai a ce ma dama hukuncin na rai ne, rai ɗin yanzu ya tafi wani waje, amma in ya dawo to za a ga suna motsi da motsinsa, shi ko ba taɓa ganinsa ba. Ba wanda zai ce a jikina ga inda raina yake kuma ga inda baya nan. Don in ka kama gashi ɗaya a jikinka ka ja ka ji zafi, to ma'ana akwai rayuwa a wurin. Da ba rayuwa a wurin da ba za ka ji zafi ba. To amma ba wanda ya taɓa shakkan yana da rai dan bai garan ba, amma kuma motsin jikin ya nuna cewa akwai shi. To wajen faɗin wannan, Shehu yana gaya mana, Shehu Mushafar Usman Bauchi radiyallahu anhu yana faɗin cewa wajen yin magana a yi wa Allah ladabi, wajen ladabin to dole ne a yi, in ba haka ba zai zama kamar yadda in an zo wajen kaɗaita shi ɗin a kau da komai, in ba a yi ba shi ma zai zama kuskure, haka wannan ɗin zai zama. Yana ce lokacin da Allah yake magana da bayinsa, to in sun tashi mayar masa da amsa sukan ce subhanaka. Misali ran da Allah ya magana da mala'iku ya ce qala anbiyuni bi asma'i haula in kuntum sadiqin, ku ba labarin sunayen waɗannan abubuwa idan kuna da gaskiya cikin cewa ba za ku fi Annabi Adamu ilimi ba. To kafin su ba da amsa, kafin su ce la ilma lana illa ma 'allamtana, sai da suka ce qalu subhanaka, sai da suka fara da tsarki ya tabbata maka Ubangiji. Annabi Isa alayhi salam wanda Allah ya yi magana da shi a filin alkiyama, yadda Alqur'ani ya kawo kissar, yana ce wa qala Allah ya Isa ibn Maryama a anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummi ilahayn min dunillah, sai da ya fara cewa subhanaka, qala subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq. To amma wutar jahannama ran da Allah ya yi magana da ita a filin alkiyama, an zuba mata ‘yan wuta, don da farko tana yi kamar za ta ƙwace a hannun zabaniyawa, wai ba hisabi da wuri ba balle a bata rabonta, ita za ta ƙwace ma ta ɗebo abinta da kanta a filin kafin a bata. Tana ta wannan To sai Allah ya ɗebo ya ɗebo sai ya bata, ya ɗebo ya ɗebo sai ya bata. Kafin yawancin halittar Allah ɗan wuta ne, walakin aksaran nasu la yu'minuna. To in an bata an bata an bata ne suka yawa, sai Allah yau mai yaqulu jahannama halim talati, jahannama shin ko kin cika? Na ga na baki na baki na baki kin cika. To wai ganin cewa ai ita mai cika aikin Allah ne, abinda ake nema a wajen ta shine ta yi abinda ake nema. To tana neman ƙarin mutane don ta halakar da su. To sai bata faɗi subhanakan nan ba. Yawma yaqulu li jahannama halim talati fa taqulu hal min mazid. Ba magana subhanaka, sai ta ce wai akwai ƙari ne. To anan Annabi sallallahu alaihi wasallam yace sai ta yi tsammanin ita ce ƙarshen azabar Allah, wato an ƙure kenan, ita ce ƙarshen jalalar Allah, ba wani abu fita. Dan Allah ya nuna mata akwai saura. Sai zau jabbaru qadamahu alaiha fa taqulu qab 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 qab. Sai Allah da kansa aljabbaru sai ya tsora diddigensa a kanta, wato ya mata tajalli na jalala, ita ma ta sani akwai gaba da ita. To ba ta iya faɗin fiye da qab ɗin nan, wato ya isa. Akwai kalmomi ya isa da yawa ko kafa ko da sauransu, amma duk wannan wai kalmar ta yi tsawo ba za ta iya faɗin fiye da qab ba. To wannan shine allazi khalaqani fa huwa yahdin wallazi huwa yut'imuni wa yasqin fa idza maridtu, in nayi ciwo, fa huwa yashfin. Allah ne shi ke bani lafiya.
والذي يميتني ثم يحيين والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين.
Wallazi yumituni thumma yuhyin wallazi atma'u an yaghfira li khati'ati yawm ad-din. Shi ubangijin nan nawa dai dan ya nuna musu akwai rayuwa bayan mutuwa, to sai kawo wannan magana. In ba haka ba ai ba a lissafa, wato ba za su ɗauka zai lissafa mutuwa cikin ni'imomi ba, tunda yana faɗin ni'imomin da Allah ya yi masa ne. Amma shi manufarsa ya nuna musu abubuwa guda biyu a nan. Na farko akwai lalle rayuwa bayan mutuwa, sannan na biyu ya nuna musu ayyukan Allah, ba lallai na ni'ima a ciki ba, a'a kaddara kowace iriya. Allazi khalaqani fa yahdini wallazi huwa yut'imuni wa yasqin fa idza maritu fa huwa wallazi yumituni. Allah ubangijin nan nawa, wannan maganar da muke yi da ku ina da rai kenan. Wata rana Allah zai ɗauki raina in zama na mutu, kamar kuma da nake magana da ku, Allah zai ɗauki rayukan ku zama kun mutu. To summa yuhyini, ku sani ni ina itikadi cewa ubangijin nan nawa zai sake raya ni kamar yadda ya kawo ni yanzu, da can babu ni ya kawo ni. To in ya kashe ni kuma ni din zai sake dawo da ni, tunda kawo ni bai masa wuya ba, dawo da ni ba zai masa wuya ba. To ku san wannan cewa in an mutu za a tashi. Wallazi yumituni thumma yuhyin, wallazi yumituni thumma yuhyin wallazi atma'u an yaghfira li khati'ati yawm ad-din. Kuma shi wannan ubangiji nawa shine nake kwaɗayin zai yafe mini kurakurai na ranar alkiyama. Annabi Ibrahim alayhi salam in ya faɗi kurakurai a matsayinsa na bawan Allah, kankantar da kai a wajen Allah wajibi ne a kansa. Sai dai Allah ya ce ba zai yi laifi ba, amma shi ba zai ce a gaban Allah ba shi da laifi ba. To wannan kenan. Sannan abu na biyu, in annabi ya ce khati'ati, to watakila yana nufin laifin al'ummarsa, domin in ka ga magidanci yana sayan kayan yara masu shekara 1, shekara 2, shekara 3, shekara 4, kar ka yi tsammani shine zai sa. A'a, yana da masu bukatan irin waɗannan ƙananan kaya. To in annabi Ibrahim alayhi salam ya nemi gafara, ba wai don zunubin kansa ba, a'a, yana da masu neman gafaran zunubi cikin al'ummarsa. Kowane annabi ya je lahira, yawma nad'u kullu unasin bi imamihim, kowane annabi da mutanen su za a kira shi. To in haka ne kuwa akwai masu laifi a cikin mutanen, dole ne zai nemi gafara don ya adana wa mutanensa. Annabi yakan yi magana da harshen mutanensa. Annabi Shu'aibu alaihi salam lokacin da kafiransa suka ce za su kore shi daga gari, ko kuma ya koma da shi da mutanensa cikin addininsu na tsafi, ya ce a'a, ba za mu koma cikin addinin ku na tsafi ba da izinin jin Allahu minha, bayan Allah ya tseratar da mu gabarin tsafi ba. To kaga wannan maganar da yake yi kamar shi ma da yana cikin masu tsafin ne Allah ya tseratar da shi, amma a'a, yana magana ne da harshen mutanensa waɗanda suka bi shi suka yi imani da shi.
Cewa lallai su da masu tsafi ne, amma Allah ya tsayar da su. To tunda suna magana da shi ne a maimakon mutanensa, shi ma sai yi magana da su a maimakon mutanensa. Alqur'ani yakan faɗi wannan wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yakan ce ya ayyuhan nabiyyu, sai ya ce idza tallaqtumun nisaa, sai ya ce idza tallaqtan nisaa. To wannan maganan annabi yana neman gafara, shi yasa wani waje zaka ji yana cewa rabbi gfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Allah ina roƙon kai mini gafara, kai wa iyayena guda biyu gafara, kai wa dukkan sauran mu'minai gaba ɗaya gafara ranar alkiyama musamman. To in a nan ya faɗi wallazi atma ya sai khatiyati yawmiddini, to yana jan hankalin mutanensa kenan cewa su ma su nemi Ubangiji ya yi musu gafaran kurakuransu, musamman babban kuskure, inna shirka la zulmun azim. Tsafin da suke yi babu wani kuskuren da ya fi shi. To lallai su zo su nemi gafarar Allah, Allah yana shirye ya yafe musu ko da tsafin ne. Shi Ubangiji ba wani sabo wanda ya gagare shi yafewa, babu shi. Shi alqur'ani da yake cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika, tsafi ne kawai Allah baya yafewa, amma duk abin da ba wannan ba Allah zai yafe. To malamai suka ce shi ma tsafin ga wanda ya mutu yana yi ne Allah ba zai yafe ba, amma wanda suke suna tsafi suka tuba miliyoyi ne Allah ya musu gafara tun suna da rai. Don haka wannan yana nuna mana shi babin gafara, wato su sunayen Allah suna nan ne da kasan faculties, kamar ma'aikatan gwamnati, a ce akwai ma'aikatan lafiya, akwai ma'aikatar ilimi, akwai ma'aikatar aikin gona, akwai ma'aikatar kasuwanci da sauran irin ma'aikatu irin haka. Dukkansu suna ƙarƙashin, wato in a jiha ne suna ƙarƙashin gwamna ne guda ɗaya, shi yake ba su umarni, shi yake zartar da ayyukansu, shi ke approving duk abin da suka kawo, sannan shi ke ba su kuɗin da za a yi ayyukan da su. Haka in a ƙasa ne ƙarƙashin shugaban ƙasa guda ɗaya, amma tare da ƙarƙashin mutum ɗaya suke. Duk takardar da sai an je ma'aikatan lafiya ake samu, in ka je ma'aikatar ayyuka ba za ka samu ba, kamar ba abin
Da Makka.
Ba abin da ya haɗa ma'aikatun nan guda biyu, kuma duk suna ƙarƙashin command ɗin mutum ɗaya ne. To sunayen Allah gaba ɗaya haka suke. Misali, akwai sunan Allah wanda sunansa Al-Khallaqu, shi mai halitta ne. To halittar na shi in yayi shi kenan sai ya tura fayil ɗin wajen Almuhyi, in yana so ya raya, in yana so ya bari, kuma dai shi kam yayi nasa, shine Al-Khallaqun nan. Shi ko Almuhyi in ya ba da hukunta rayuwar zai numfashi har tsawon lokaci kaza. To shi ba shine Ar-Razzaqu wanda zai bashi arzikin da zai ci a tsawon wannan lokacin ba, shi kuma sai tura fayil ɗinsa gaba, shi Ar-Razzaqun nan ya bayar. Shi ko Ar-Razzaqu in ya bayar, wato idan mutumin ya kwanakinsa ya gama, to ba shi ne mai kashewa ba, sai in tura Almumitu, allazi khalaqani fa huwa yahdini wallazi yumituni ɗin nan, sai ya tura Almumitu. Shi Almumitu nasa ɗaukar rayuka ne kawai, bai san duk sauran ayyukan ba. To shi ko Almumitu in ya karɓa fayil ɗin, wannan mutum ya kwanansa sun ƙare, ya ɗauki ransa, to sai ya tura fayil ɗin ofishin Alba'isu, wanda yin alkiyama ta zo shine zai tashi dukkan wanda da ya rayu, ana so a tashi shi yau. To shi ko Alba'isu in ya tayar, to sai ya tura wa Arrahimu wani fayil ɗin, ya tura wa Almuntakimu wani fayil ɗin. In Arrahimu ya karɓa, shi aljanna yake kaiwa, shi ko Almuntakimu in ya karɓa wuta yake kaiwa. To wayannan sunayen Allah gaba ɗaya suna, wato zatin Allah guda ɗaya shine alif lallan haƙuri ɗin nan, suna ƙarƙashin sa ne. Duk kowane abu shi sunan nan shine wato ismul martaba, shine sunan martaban zatin Allah. Dukkan su gaba ɗaya a wajen su suke karɓan command. To shi Al-Ghaffarun nan da kake gani, shi ma yana da aiki, ba ruwansa da duk waɗannan abubuwan da aka lissafa. Shi nasa ya samu mai laifi ya yafe laifi, aikinsa kenan. To na tabbata ko a duniya ba za ka ce wata gwamnati za ta yi wata ma'aikata, ministry ne aka kafa shi, in a jiha ne aka yi masa kwamishina, in a ƙasa a yi masa minista, a ware masa kuɗi, a ware masa ma'aikata, a ware masa ofis, a ware masa duk, in an zo budget duk abin da ake ware wa kowane ministry shi ma za a ware masa, amma ba shi da aikin komai. Kana jin za a yi wannan? Ba za a yi ba. To dan adam kenan wanda hikimarsa gwargwado ce bai yi wannan ba, sai Allah Alhakimu, Alhakimul mutlaq, wanda hikimarsa ba ta da iyaka, shine zai yi wani suna ya aje sunan, sunan bayi da aiki, ba zai yiwu ba.
Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce law lam tuznibu wa tastaghfiru la azabakumullahu wa la tabi qaumin yuznibuna wa yastaghfiruna fayaghfir lahum. Da a ce kuma kun zama kamar mala'iku ba kwa yin zunubi balle ku tuba, da sai Allah ya tafiyar da ku sai ya kawo waɗansu mutanen da za su yi zunubi kuma su tuba don saboda wannan suna alghafarun nan yayi aiki. To haka abin yake, ko kaɗan kar mutane su ɗauka wai a mai da hankali ƙwarai da gaske jama'a. Allah yana nufin ne in mun yi zunubi mu tuba, shi yasa yayi mu haka. Mutanen da kake suna sukan tuba ɗin nan, suna sukan istighfari, Allah ya nuna ba su da rabo ne a wannan ofis. Don mutumin da kaji ya zagi kwamishina kaza, ya zage shi, ya zage shi, to ma'anansa wata ran in wata kwangilarsa ta je ofishin wannan kwamishina lalle zai yi wahalar samun takardar, ba shi da rabo annan, sai a ce ba sunanka aka rubuta ba. To mu da hankali ƙwarai da gaske, shi gafara Ubangiji yana nuna mana yadda girman gafararsa take, shi yasa yake ce yana son masu tuba, yana son masu tuba, inna Allaha yuhibbu tawwabin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a hadisi wajen faɗin gafaransa, wani mutum ya taɓa da ya mutu sai ya tara ƴaƴansa, ya zo mutuwa ya ce suna kamar yadda mamaci in ya mutu babban abin da yake so kar a bar shi ya yi ta wari ya ruɓe a yi cikin wannan warin wane ne, a'a maza maza a yi masa likkafani, a yi masa sallah, a binne shi. To ya ce to ni in na mutu ba wannan ne gata a wajena ba, gata shine ku kona ni sai na zama toka, ku watsa wata tokar a cikin teku, ku watsa wata a tudu iska ta ɗauka, shikenan kuma da ni kaman babu. Wannan shine gatar da za ku yi mini, in ji uban yana gaya wa 'ya'yansa. Shikenan da ya cika kuwa sai suka yi masa wannan gatan da ubansu ya nemi ya yi musu, su yi masa. Suka ƙona shi suka yi yadda ya faɗa, sai Allah ya ce ƙasa ta haɗa duk abin da ta karɓa na wannan toka, shi ma ruwa ya haɗa duk abin da ya karɓa, sai Allah ya haɗa sai ya miƙe shi a gabansa. Ya ce saboda kana tsammanin ba zan iya dawo da kai ba ne shi yasa ka ce ai maka abin da aka yi maka, to ga ka. Ya ce wallahi Allah ba haka ba ne, ba wai itikadin ba za ka iya dawo da ni ba ne, tsoronka nake ji, na tabbata in muka gamu abin ba zai mini kyau ba. Sai Allah ya ce to in dai tsoro na kake ji je kana yafi. To kaga an je lahiran ma ga yadda abin ya zama. Tuba kenan jama'ar musulmi. Don haka mu riƙe ƙwarai da gaske. Shi shaidan da Allah ya ce kai laifi, ya ce ban yi ba, shaidan kenan. Allah ya ce kai laifi, ka ƙi kai sujada, wannan ce kai masa sujada, ya ce ban yi ba. To me yasa baka yi sujada ba? Yace ana khairun minhu, saboda na fi shi, khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Annabi Adam Allah da kansa ne ya ce walaqad ahidna ila adam min qablu fanasiya, mantuwa yayi ya ci bishiya. To ka san mai mantuwa kuwa kaman ba shi da laifi, amma dan Allah ya gwada ya ce Adamu ashe ban hana ku cin bishiyan nan ba, kuma ban gaya muku wannan shaidan ɗin nan makiyin ku ba ne, kar ku karɓi shawararsa. To ya aka yi? Bai tsaya wallahi Allah na manta ne, mai mantuwa a'a, ya ce rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Wallahi Allah mun zalunci kanmu, kai tsaye bai tsaya wata neman yankan uzuri ko wani abu ba. To kaga bawa kenan, wancan kuma sai ya zama tsinanne. Za ka mai da hankali jama'a, istighfari muhimmin lamari ne. Mu da muka karɓi dariƙa muke yin istighfari, mu riƙe da gaske. Wanda ba su karɓa ba cikin jama'ar musulmi muna ba su shawara su karɓa, su ma fa da su ake. Wannan maganar tuban nan annabawa suna jan hankalin duk wanda ba annabi ba ne cewa su ma suna neman gafara, amma ba wajen suna da zunubi ba. To ta ina da wanda yake da zunubi kansa? Wallazi azma wa yakfi li khati'ati yawm ad-din.
رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين.
Rabbi hab li hukman wa alhiqni bis salihin. Allah ina roƙonka. To yanzu kam ya wuce magana da waɗannan mutane kuma hali ya ɗauke shi ya koma shi da Allah ma yake magana gaba ɗaya. Wato Allah ga abubuwan da kai mini ga su ga su ga su, to akwai sauran bukatu Allah su ma ka biya su yadda ka biya waɗannan. Allah ina roƙonka habli hukman, ka bani annabci irin na manzanci, wato khilafa gaba ɗaya shine matsayin da annabci, domin annabawa kansu walaqad faddalna ba'd an-nabiyina ala ba'd, waɗansu annabawa sun fi waɗansu. Kenan wanda ya samu fifiko ya samu wani abu fiye da wanda bai kai shi ba ya samu. Sannan manzanni duka sun fi annabawa, su kuma manzanni su ma tilkar rusul faddalna ba'dahum ala ba'd, a manzancin nasu wani manzon ya fi wani. To sannan a zo kan ulul azmi na rusuli su guda biyar, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine shugaban su, wa min qaumin Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam, su ma wani ya fi wani.
To a hakan ne khilafa mutum ya samu hukunci cikakke, matsayin da yana sama da annabawan a cikin mursalan ma ga yadda yake. Shine abin da Annabi Ibrahim yake roƙa alayhi salam. Rannan shi yana mana bayanin in mutum ya ce rabbi habli hukman, idan annabi ne to yana nufin annabci irin na manzanci, wato shine dai yadda aka fassara shi, cewan matsayi na daban a cikin manzanni. Shi ko Annabi Ibrahim alayhi salam a cikin manzannin duka manzo ɗaya ne ya fi shi, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Daga Annabi Muhammad sai Annabi Ibrahim ne alaihi salam a matsayi, sannan samu Annabi Musa bayansa. Rabbi abli hukman wa alhiqni bis salihin, kuma ina roƙonka ka haɗa ni da salihan bayinka. Shi yana cewa wannan ma addu'a ce Annabi Ibrahim yayi don ya nuna darajar wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, cewa gashi annabi, gashi mursali, gashi cikin ulul azmi, a cikin ulul azmi ma a can sama mutum ɗaya ne kawai ya fi shi, amma gashi yana roƙon Allah ya haɗa shi da al'ummar manzon Allah Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To ai wannan ya nuna maka matuƙar daraja da matuƙar girma. Wallahi abin da muka samu yafi abin da kowa ya samu, sai mu gode wa Allah ƙwarai da gaske. Duk wanda ya samu Allah ya haɗa shi da manzon Allah ne Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, to wallahi sai ta godiyar Allah. Allah ya bashi abin da Allah bai taɓa ba wani ba. Muhammadun nan fa na Allah ne, ya ce rasulun minallahi, Muhammadun nan manzo ne fa daga Allah, amma sai Allah ya ɗauka ya ce to kuma na baku Muhammadun nan. To wannan ya samu darajoji, shi yasa malamai suke ce kusan duk abin da Allah ya ce yayi wa annabi ma sai ya ce mu ma ya ɗiban mana a ciki. Ba taɓa jin Allah yana cewa wani annabi inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna ala nabiyyi ba, sai akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai. To tare da annabawa duk ba su samu ba, sai alqur'ani ya dawo ce kuma mabiyan huwa allazi yusalli alaikum wa mala'ikatuhu, Allah yana muku salati, mala'ikunsa suna muku salati, saboda ku mabiyan wanda Allah da mala'ikunsa suke wa salati. Irin waɗannan da yawa zaka lissafa. In ya ce alam nashrah laka sadrak, ashe ban buɗe maka kirjinka ba ya rasulullah. Sai alqur'ani ya koma ce afaman shara Allah sadrahu lil islam fa huwa ala nurin min rabbih. Mutumin da Allah ya buɗe masa ƙirji ya sa masa musulunci, yana bin wani haske ne daga Allah. Irin wannan da yawa malamai sun lissafa abubuwa sun fi 30 waɗanda albarka annabi sallallahu alaihi wasallam muka samu. Ya ishe ka irin abubuwa na zamani na mu'jizozin annabawa wanda suka bayyana ƙarshen zamanin mun nan. Asalin su mu'jizozin annabawa ne. Da a ga lantarki irin haka yana haskawa, wato mu'jizar annabi ne. Kwanan nan shi ya karanta mana mu'jizar Annabi Musa alaihi salam wanda yake sa hannu a aljihunsa ko hamatarsa ya fitar sai ta haska wa mutane. Ba a taɓa ganin irin wannan ba. Da abin da ake tsammani sai an kunna fitila, sannan fitilar sai da mai, sai da lagwani, sai duk sharuɗa sun haɗu sannan a ga haske. Amma yau gashi hannu ne na ɗan adam zai sa aljihu ya fitar da shi kawai sai a ga haske, kuma in ya sake mai da shi sai haske ya sake komawa. To amma sai gashi lantarki an zo an yi mana, ya fi dukkan irin fitilar da mutan da suka gani a duniya, in dai ba farin wata ne ko rana ba, ba taɓa ganin wani abu mai hasken wutar lantarki ba. Mu'jizar annabi ne aka kawo mana saboda mu biya manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Da kaga jirgi yana gudu da mutane na ruwa ko ina ruwa, amma jirgin nan shi kadai ya ɗauko waɗansu mutane saboda su ne zaɓaɓɓun Allah, Allah baya nufin ya halakar da su, suna cikin wannan jirgi. Mu'jizar annabi ne, shine annabi Nuhu alaihi salam. Amma mu sai gashi an kawo mota ba ma akan ruwa take gudu ba, akan tudu, amma gudu take irin na jirgin. Dan me? Saboda a sauwaƙe mana tafiye-tafiye. Wannan ya zama mu'jiza har yanzu sau biyu ma, saboda Annabi Ibrahim an jefa shi a wuta, mu'jizar annabi ne. Mun shiga motar wutar ce, amma kuma bardan wa salaman. Sannan ga jirgin sama da aka kawo, shi kuma da mu'jizar annabi Sulaimanu ne alayhi salam. Wa sakharna lahu riya tajri bi amri ruqa'an haythu asab. Allah ya hore masa iska tana tafiya guduwa shahrun wa rawahuha shahar. Da safe za ta tafiyan wata guda, da yamma ta tafiyan wata guda, wato a cikin kwana ɗaya zai tafiyan wata biyu. Amma sai aka zo zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ana yin jirage masu saurin gaske waɗanda a rana ɗayan ma sai su yi maka tafiye fiye da tafiyan wata biyu ɗin. Idan ka fara lissafa abubuwa irin haka da yawa duka saboda samun zama wato al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan din ba shikenan ba fa, a'a, wannan shine ainihin kumfan ruwan ne, ba shine ruwan ba. Sai an je lahira a ga ruwan. Ka sani Annabi Ibrahim alaihi salam wanda muke maganar kissarsa yanzu, Alqur'ani ya ce wa atina wa ajrahu fid dunya wa innahu fil akhirati lamina salihin. Mun biya shi sakamakon sa tun daga nan duniya. Akwai sakamako, kamar a ce kai ne baban Ishaqu, Ishaqu shine baban Yaqubu, Yaqubu shine baban mutum 12, dukkan waɗannan annabawa ne, da Ishaqun da Yaqubun da 'ya'yansa 12. Akwai wani sakamako a duniya da yafi haka? Babu. Kai bayan nan a koma a ce kai ne baban Isma'ilu, Isma'ilu nan shine baban manzon Allah Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kai ba wani sakamakon da yafi wannan, wallahi babu. To kuma amma in an je lahira, Annabi Ibrahim kamar yadda muka faɗi, daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai Ibrahimun nan ne. To Allah kenan yadda yake baye bayansa, amma duk da haka da Annabi Ibrahim yake faɗi, rabbi habli hukman wa alhiqni bis salihin.
واجعل لي لسان صدق في الآخرين.
Waj'alni lisana sidqin fil akhirin. Allah gashi a wannan zamani duk inda na sa kunne a wannan ƙasa tamu, ƙasar Babila, ƙasar Kan'ana, banda zagi ba abin da ake mini, saboda kowa bautan gunki ya sa a gaba, ni ko ni kaɗai ne naka Ubangiji na. To ina roƙonka maimakon wannan suka da zagi da baƙaƙin maganganu da ake mini, waɗanda za su zo a baya ga baki ɗayansu, Allah ina roƙonka su zo masu yabona ne, ba maƙina ko guda ɗaya. To dan a nuna maka Allah mai baiwa ne, wannan ɗin ma ya karɓa. Yau a duniya ba wani wanda yake iya Annabi Ibrahimu ko me yake yi. Masu tsafi ma sun ce suna Annabi Ibrahimu ne, Annabi Ibrahimu alaihi salam nasu ne. Yahudu suka ce suna Ibrahimu ne, Ibrahimu nasu ne. Ya Nasara suka ce suna Ibrahimu ne, Ibrahimu nasu ne. To duk inda ka ji kowanne zaka ji ya sa sunan ɗansa Ibrahim, saboda yana son Ibrahim ɗin nan. To wannan sai ya zama wannan addu'a da yi wa alli lisanu sidqin fil akhirin, kuma Allah ya amsa wannan roƙo nasa ta wannan hanya, yana ce wa tarakna alayhi fil akhirina salamun ala Ibrahim. Har ma mun sa a harussan mutan da suka zo baya kowa ya faɗi Ibrahimu to ya ce alaihi salam, alaihi salam, alaihi salam.
واجعلني من ورثة جنة النعيم.
Waj'alni min warasati jannatin na'im. Sai tilkal jannatu allati nurisu min ibadina man kana taqiya. Allah ina son ka sani cikin masu tsoronka waɗanda suka cancanci gadon gidan nan na ubanmu Adamu na gado, gidan aljanna. Dama abin da yasa kai Annabi Adamu aljanna kenan, gida ne an bashi, amma a duniya aka naɗa shi. Don haka in bai san gidan ba, bai san daɗin gidan ba, ya zo ana gaya masa, ko ‘'ya'yansa kenan ana gaya musu cewa akwai aljanna, akwai kaza, akwai kaza, to hankalinsu ba zai iya kamawa ba. Amma gara a je gidan a zauna a ci abincin gidan, a ji daɗin gidan. Kowa aka zo duniya aka haife shi, an haife shi da wancan jin daɗin da aka yi a cikin wancan gidan. To da an faɗi gidan sai ya tuna lallai gidan aljanna akwai kaza, akwai, sai ya tuna wayannan abubuwa duk waɗanda yake so ne, kamar dama ya manta su ne. To shikenan sai ya zama gidan gado, amma ga hanyar da za a bi ai gado din, cewa wanda ya bi shiriyar Allah. To akwai waɗanda gidan gadon ne amma ba za su samu ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in sai za a riƙa nuna wa kafirai gidajensu na aljanna, a ce kun gani ga gidajen ku, ga gidajen ku, amma ku kuka yi sake har abin nan yazo ya same ku haka. To wannan shi duka cikin hikimomin Allah ne, shi Ubangiji yana yadda ya ga dama. Kamar yadda muka faɗi, Allah yana da sunaye masu aiki daban-daban. Akwai wani sunansa al'adl, wato mai adalci. Mai adalci ma'anansa ya ba wa kowa abin da kowan ya cancanta. Tun da ka sani kyankyaso ba a ganin sa akan soyayyen nama mai kyau wanda aka soya yanzu, ba za ka buɗe kwano ka kyankyaso a ciki ba. Amma in ka so ka kyankyaso to ka je shadda inda kashi yake, to shi a can yake, can abincinsa yake. Allah in Allah ya yi halitta ba kashi, don haka ba abincin kyankyaso a ciki, shi ya masa adalci ba ba. Don haka kowa sai an kawo masa ainihin abin da yake buƙata, kuma ko menene sakamakon abin har yanzu wannan din ne da yake buƙata, ba zai yiwu ba. Wata ran an taba wani mutum an yanke masa rayuwar shekara rai da rai a cikin prison. To ya yi shekaru fiye da 10 a cikin prison din. Sai wata rana jaridun ƙasarsu sukan yi haka, a ɗauko sunan wani mutum, ai ta campaign, ai ta campaign, ai ya tuba, ai ya gyaru, ai halinsa ya yi kyau, ai kaza kaza, har dai ƙarshe gwamnati ta saurari wannan magana sai ta sallame shi. Suna yi a waɗansu ƙasashe. To ran nan sai sunan wani mutum irin wannan sai biyo kan layin wayannan yan jarida, sai suka ɗauko sunan wani mutum, suka je wajen familinsa, suka tambayi tarihinsa da su da yadda da abin da ya sa aka ɗaure shi. Sai suka yi ta buga labari, ƙarshe dai gwamnati ta yanke hukunci ta sallame shi. Da aka sallame shi, aka ɗauko shi, aka kawo shi gida. Dama an sallame irin wannan sai a je da tarya da komai don saboda a yayata. To sai aka zo gida, da zuwa gidansu kofin shayi aka fara kawo masa, duk dangi suka taru suna kallonsa. Kofin shayin bai shanye ba sai ya mutu, saboda ya saba da can prison inda aka ɗauko shi.
Da ya duba sai kamar wata sabuwar duniya ce, sai ya rasa me ake ciki, ya riga ya saba da can. To kaga wannan wata da prison din aka bar shi da yana da tsawon kwana da sai su bar shi a prison din da ya ci gaba da rayuwa, amma gashi kamar alheri aka yi masa da aka kawo shi wajen da shikenan sai ya mutu. To wannan shine ma'anan akwai mutanen da imani ba zai musu ba, duk yadda aka yi ba za su yi imani ba. Don haka aljanna ma in an je abincin aljanna ba zai musu ba, mutane za ta yi musu. To a duniya in an zo sai abin da zai same su ya same su, duk yadda ka yi ga ruwa mai kyau ba za su sha ba, sai na kwatamin nan shi za su sha. To kowa ya sha na kwatami ko ya ɗibi ciwo a cikin kwatami ya same su, duk yadda ka yi ga ruwa mai kyau ba za su sha ba, sai na kwatamin nan shi za su sha. To kowa ya sha na kwatami ko ya ɗibi ciwo a cikin kwatami, shi kenan ciwo ya kashe shi. To shine mutum ya zo ya kafirci, ayi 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 da shi. Annabi Muhammadu dai sallallahu alaihi wasallam, kowa ya dube shi, kowa ya ji labarinsa, kowa ya ji kamshinsa, kowa ya ɗanɗana shi, kowa ya taɓa shi, wallahi ya tabbata bai taɓa ganin wani kamar annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam. Amma ka samu wani kayi kayi da shi ma wai har an masa bayani amma bai yadda ba. Kai wani sai da ya ɗauki makami ma ya bi shi daji ya ce sai ya kashe shi. To ashe ka san lallai wannan rai wani abu daban aka yi, kamar dai shi wannan kinkison ne, duk yadda aka yi zo wajen soyayyen nama ba zai zo ba, gara dai je shadda inda kashi yake. To wannan kenan allazi khalaqani fa yadin waj'alni min warasati jannatin na'im. To wannan shine Allah ka bani gadon gidan aljanna. Wayannan yan mutane ne amma kuma gadon ya ƙwace musu, tare daga gidajen sai a mallaka wa mu'minai gaba ɗaya gidajen.
واغفر لأبي إنه كان من الضالين.
Allah kai gafara wa ɗan uwan babana, wato baffana. Shi yana yi mana bayani cewa da Alqur'ani a nan ya faɗi wa li abi, a wani waje yana cewa qala Ibrahimu li abihi Azara. To idan wannan magana ta tabbata cewa Azar shine baban Annabi Ibrahim alayhi salam, mahaifi, kuma ya zo mai tsafi ne, to abin da Alqur'ani ya faɗi a cikin wannan sura ta yana yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayanin ni'imomin da ya masa, yana ce wa taqallubaka fis sajidin, yana daga cikin ni'imomin da na yi maka, wato na yi ta saka cikin mutanen da suke musulmi ne, masu sujjada, masu mini ibada, ba masu bautan gunki ba. To wannan aya kenan sai ta zama ta karye, saboda ga Annabi Ibrahimu kakan manzon Allah Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, mahaifinsa ya zama ba mina sajidin na din ba, amma da yake baffansa ne a hannunsa ya girma. Da yawa Alqur'ani ya kira dan uwan uban mutum ya kira shi ubansa. To wannan shine maganar, yana daga cikin abin da shi ya kawo na hujja akan wannan, cewa lokacin da Alqur'ani ya ce lallai Annabi Ibrahim ya yi wa wannan mahaifin nasa, baban nasa, wato baffansa, ya masa addu'a, Allah kai masa gafara, Allah ka raba shi da tsafi, yayi tai yayi tai, falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu. Lokacin da ya gane wannan mutum maƙiyin Allah ne, har abada ba zai imani ba, Annabi Ibrahim sai ya daina masa addu'a, ya rabu da shi, ya ƙyale shi, ya daina masa addu'a. To kuma amma gashi a ƙarshen rayuwar Annabi Ibrahimu, a cikin surar da aka kira ta Ibrahimu din alayhi salam, Annabi Ibrahim yayi addu'a yana ce Allah na gode, dan ya nuna maka a ƙarshen rayuwarsa ne addu'ar, ya ce alhamdulillahi allazi wahaba li alal kibari Isma'ila wa Ishaq. Na gode wa Allah da sai da na tsufa sannan ya bani ƴaƴa guda biyu, ya bani Isma'ilu, bayan Isma'ilu ya bani Ishaqu. Kai, na gode wa Allah da ya bani wannan ni'ima. To kaga wannan ƙarshen rayuwarsa fa kenan. To a lokacin ne yake cewa rabbi firli wa liwalidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Allah kai mini gafara, kai wa iyayena guda biyu gafara, sannan kai wa mini gafara. To ashe kenan wanda yake tabarra'a minhu ya daina masa addu'an nan ba shine ɗaya daga cikin iyayensa guda biyun ba. To wannan dan uwan babansa ne, baffansa ne, a hannunsa ya girma, ba wani abu ba ne a kira shi babansa. Shi baffa matsayin baba yake a kusan a komai da komai, har a gado, yadda uban mutum zai gaje shi, dan uban zai gaje shi, wato shine dan uwansa, wato uban mutum da dan duk za su gaji mutum, haka baffan mutum da dan baffan duk za su gaji mutum. Kashi wanda ya nuna maka in an ce baban mutum, baffan mutum babansa, duk ɗaya ne. Waqfir li abi, Allah kai wa dan uwan babana Azar, Allah kai masa gafara, innahu kana min ad-dallin. Ka sani kamar yadda ka sani Ubangiji shi yana daga cikin masu yin tsafi wanda ba samu tauhidi ba.
ولا تخزني يوم يبعثون.
يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم.
Waghfir li abi innahu kana min ad-dallin wa la tukhzini yawma yub'athun yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Allah, ina roƙonka kar ka kunyata ni ran da za a tashi mutane a ce an zo da ɗan uwan babana, gashi nan kafiri ne, ana duka za a kai wuta, ni ina annabin Allah ba zan iya masa komai ba. Allah, ina roƙon kar ka kunyata ni. To shi Allah Ubangiji wato mai yadda ya ga dama ne. Wannan duka yana yin su ayoyi ne don saboda mutane su gane ita ƙudurar Allah ba abin da take ƙi kamar mutum ya ji cewa shi kenan hankula sun kwanta, komai ya tafi daidai, ba abin da zai canja. To ran da ka ƙudure wannan, to magana ta ƙare. Kullum duk wanda kake ganin suna wahala ko a duniya ɗin nan, irin waɗanda suke ƙudurawa cewa in kaza yayi kaza sai kaza yayi kaza, to dole kaza yayi kaza, to za ka yi kokowa da ƙudurar Allah kuwa. Duk wanda kaga suna wahala a halitta ɗin nan yawanci wannan ne. Sabubba in kaza yayi kaza yayi kaza, to dole kaza, to shikenan sai ga abu ya lalace. To shi Allah sai ya kawo waɗansu zaɓaɓɓun bayinsa cewa ga wani abu ma ya faru, amma dan a nuna ikon Allah fa ikon Allah yana iya yin komai, don haka ka zauna maza akan taitayinka. Kullum ka ɗauka kai bawa ne, ba wata ni'imar da Allah zai maka komin yawanta yanzu ka zarce bauta ka koma kai Allah ne, a'a, kai bawa ne har kwanan gobe. Komin girman ni'ima, mutane sa iya ganin ni'imar da Allah ya yi maka, amma shi Allah a wajensa zai ce in huwa illa abdun an'amna alaihi, bawa na ne fa, ni ne masa ni'ima, ku bar ganin abin da ke tare da shi, ni Allah ni na yi masa. To wannan sai zama wajen bayyanan jalala ne. A wani waje alqur'ani ya cewa wa daraballahu masal ladzina amanu imra'at fir'auna, daraballahu masal ladzina kafaru imra'at nuhin wa imra'at lut kanata tahta abdayn min ibadina salihin fa khanatahuma. Yana daga cikin su matan annabawa ne, amma ga yadda lamarin su ya zama. Yana daga cikin su shi wannan babban annabin Allah ne, amma ga yadda lamarin sa ya zama. To maganan kunyatawa shi annabi, ba annabin da Allah zai kunyata. Alqur'ani ya ce yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya wal ladzina amanu. To wai ba wata rana ce in particular, wata rana ce ta musamman ba, a wannan ranar Allah ba zai tozarta annabawa da mu'minai ba. A wannan kullun ne, kullun ne, babu randa zaka ga wato wani abu ya faru wanda za a ce ina ce abin da ake ɗauka kunyatan duniya shine an je yaƙi da annabi da mutanensa a yaƙe shi, watakila har ma a kashe shi. To wannan din ma ya faru, shi Allah a wajensa wannan ba shine kunyata ba. A'a, wanda muka faɗi a ce an ɗauro ka ana duka za a kai wuta, to shine randa wal azabul akhirati akhza, wannan shine azabar kunyata ta gaskiya. Amma dan mutuwa, wa ka'ayyin min nabiyyin qutila ma hu rabbiyuna kathirun. Wala tuzunu yawma yub'athun yawma la yanfa'u malun wala banun, ranan da kuɗi ba za su yi amfani ba, ƴaƴa ba za su yi amfani ba. A zamanan da ana faɗin kuɗi a haɗa su, in an faɗi ƴaƴa to ana nufin wato mutumin da yake da jama'a, wannan sai aka faɗi ƴaƴansa a wancan lokaci. Za ka samu gari ƙarami ne, amma mutumin da yake da ƴaƴa kaza to shine yake da magana. To a zamani ya kawo in an faɗi ƴaƴa to kamar ana faɗi wa mutane ne cewa karfa kai tsammanin waɗansu jama'a naka, sawa'an ƴaƴan naka ne ko waɗansu jama'an ka ne, in an je lahira za su amfane ka, ba haka ba ne. Wannan ya nuna Abdul Muttalib alaihi Abdul Muttalib kakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da aka ce ya tona bir Zamzam, da ya nemi tona ta sai mutanen Makka sai suka gallabe shi suka hana shi. Yace don kun ga bani da jama'ar da za su kare ni ko, to Allah ina roƙonka Allah ka bani ƴaƴa 10 mazaje su girma tare da ni, wanda duk abin da nake son yi a garin nan su isa su kare ni in yi abin, kuma in ka bani wannan zan yanka ɗaya cikin su ya zama fansa sakamakon godiyarka ka bani su. To shine sai Allah ya bashi waɗannan ƴaƴa guda 10, ya zama dalilin neman yanka Abdullahi mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin su. Abin bai yiwu ba, daga ƙarshe dai aka yanka raƙumi 100, har ya zama sunna cewa raƙumi 100. To yau la yanfa'u malun wala banun, ba wani kuɗin da zai amfane ka. An faɗi kuɗi kuma saboda ko a kotu aka ce an ɗaure wani, ko ya je prison shekara kaza, ko kuma ya ba da tarar kaza, to ko ba shi da kuɗin, wani ya ce ya ba da kuɗin kaza, shi kenan magana ta ƙare, shi sai ya kaɗa riga sai ya tafi abinsa. To a lahira babu wannan. Allah ya ce da za ka kawo ba wai kuɗi ka kirgo Ko naira ko dala ko kuɗin Ingila, a'a, ka kirgo zinari ka cika kaman duniyan nan da shi, ka sake cika kaman wata duniya, wa mislahu ma'ahu. In ka bai Allah me zai da shi a lahira? Kan na jin ko mutum ka bai wannan adadin shi ba zai karɓa ba a lahira. Dai ana maganar aljanna, ka mutum kayan zinariya me zai da shi? To ran da kuɗi ba su yi amfani ba, ba za su yi amfani ba illa man sallaha bi qalbin salim, sai dai wanda ya zo wa Allah da zuciya lafiyayya. Allah ya ba mu lafiyar zuciya, barka annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah ya kiyaye mana addinin mu, Allah ya kiyaye mana zaman lafiyar mu, albarka annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai Allah ya dawo mana da shi lafiya, albarka annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya karfafe shi ya bar mana shi, albarka annabi sallallahu alaihi wasallama. Lafiyar zuciya jama'a mai ƙoƙari, abin da ake gyara zuciya da shi shine istighfari da salatu annabi la ilaha illallah. Allah ya taimake mu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima wal khatim wa sallallahu al-haqq al-hadi ila siratikal mustaqim ala alihi qadri wa lazim. Allah ya taimake musulunci da musulmi, Allah ya taimake dukkan wanda yake taimakon musulunci, masu ƙoƙarin karya musulunci Allah ya karya su, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kare musulmi duk duniya, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.